Sau da yawa wasu mutanen sukan yi sha'awar rayuwar wasu shahararru ta yadda za su riƙa jin ina ma su ne su. Za ka ga wani ya ga wani mutum maɗaukaki, ɗan fim ne ko ɗan siyasa ko malami na addini, sai ya riƙa cewa a ransa ina ma ni ne wane. Yayin da su kuma waɗannan shahararrun suke fama da rayuwa, suke fatan ina ma ba su shahara ba, ina ma a ce su ne waɗannan mutanen da ba kowa ne ya san su ba. Kasancewar shahara takan shuka wa ɗan adam wani irin baƙin ciki da wata irin damuwa wacce wani abu ba zai shuka ma ɗan adam ba a rayuwarsa. Saboda shahara wani abu ne da yake ɗaga mutum sama, kowa ya kalle ka, sawa'un ka shirya ko baka shirya ba, sawa'un kana da sutura ko baka da sutura. Sau da yawa shahararrun mutane sukan sa ido akan rayuwarsu, shige da ficensu, mu'amalarsu da iyalinsu, hatta kayan da suke sawa da abincin da suke ci, kai da shekarar da aka haife su da shekarar da suka gudanar da wani muhimmin abu, duka mutane suna lissafe da su. Duk wanda aka ce an sa masa ido irin wannan, babu shakka rayuwarsa tana cikin damuwa, domin kuwa duk abin da zai dole yayi abin da zai burge, duk abin da ba zai burge ba dole ya kiyaye shi. Kasancewar rayuwar ɗan adam rayuwa ce da Allah ya rubuta mata wataran arziki, wataran baƙin ciki, wataran cin nasara, wataran faɗuwa. Ba zai taɓa yiwuwa mutum a ce kullum yana burge waɗanda ke bibiyarsa ba. Dole ne wata rana waɗanda ke bibiyarsa suke lissafa rayuwarsa, sawa'un masoya ne ko maƙiya, za su ga wani tuntuɓe na rayuwa da wani tasgaro da ya gani, wanda ta iya ta dalilin haka a tafi ana ta yin maganarsa a cikin gari. Manhajar TikTok na ɗaya daga cikin abubuwan da suka shahara wasu mutane waɗanda da ba a san su ba. Daga cikinsu akwai wasu 'yan mata waɗanda suka shahara wajen sanya raye-raye da waƙe-waƙe ko yin maganganu wani lokacin na rashin kyautawa, wasunsu kuma sukan yi maganganu na nasiha ko nazari akan wani abu na rayuwa. Murjanatu wata budurwa ce wacce ta shahara a social media wajen sanya bidiyoyinta, sai dai tana fuskantar ƙalubale daga mabiyanta, inda wasu ke tuhumar ta da cewa me yasa ba za ta yi aure ba, wasu ma suke tuhumar ta da alfasha kai tsaye. Murjanatun ta kokanta akan hakan, inda ta bayyana dalilin da yasa ta ƙi yin aure shine mahaifinta ba shi da lafiya kuma ita ce take kula da shi. Amma maganar tuhumar zina, ta yi rantsuwa da Allah, sannan ta ƙalubalanci duniya da cewa inda wanda ya taɓa bata kuɗi ya neme ta da alfasha, kowa ya fito ya yi magana ya bayyana a social media ya ce gashi.
Ya aure ki huta. Ni kaina na fi ka san ne auren. So amma abin da yake damuna shine mahaifina ba shi da lafiya, ciwon ƙafa yake yi. Ni ce nan nake ba shi farin ciki, ni nake ɗebe mai kewa. Sannan yana da hawan jini. Shi kansa babban burinsa a ce yau gashi ni ma na yi auren. Amma ni ɗin ce kawai nake tunanin idan na tafi na bar shi, shi ɗin ya zai yi. Ni zan iya ƙarar da rayuwata akan na ba mahaifina farin ciki. Baya iya zuwa ko'ina daga masallaci sai dai ya dawo gida mu zauna mu yi hira. Idan na tafi na bar shi, ya zan yi? Ba wai ku kalmar da kuke tunani ita ta hana mutum aure ba, ko kuma wai kalmar karuwanci ko wani abu da kuke faɗi ko duniya. Idan da akwai macen da bata damu da rayuwa ba ma ta duniya da abubuwan da yake duniya, to ni ce. Kawai idan ana yin dai abu, kowa yayin abin ake yi, za ka ɗan yi ƙoƙari kai ma kaga kana yi ko wani abu. Sannan da kake da mutane za su dinga bin ka, kowane page za a yi posting ɗinka a ce ma karuwa. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kowane ne shi a doron duniya, kowane ne shi, na yi rantsuwa da Allah shi nake bautawa. Har in ya san ya taɓa nema na, ya neme ni, ya ɗauka kuɗi ya ce Murja gashi ina shi ne karuwanci, ko ya kai ni wuri yana nema na, ya fito ya faɗi tsakanin shi da Allah. In dai ɗan sunna ne shi, ya fito ya ɗaga hannu ya yi magana.
Tabbas jifan wani ɗan adam da laifin zina, ka ce wane mazinaci ne ko wancan mazinaciya ce ko wane ɗan iska ne, ma'ana mazinaci ne, ɗaya ne daga cikin manya-manyan laifuffuka waɗanda addinin musulunci ya tanadi uƙuba ga wanda ya aikata hakan. Ma'ana da zarar ka jefi wani mutum da zina, ko dai ka zo da shaidu da dalilai da suke tabbatar da ya aikata, ko kuma a yi maka bulala 80, wato bulalar ƙazafi. Wannan mas'ala ta ƙazafi ɗaya ne daga cikin abubuwa waɗanda suka zama ruwan dare a wannan lokacin. Duk da yake akwai rashin kyauta a wani lokacin daga waɗanda ake wa ƙazafin, abin da Bahaushe ke cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, kuma sai bango ya tsage ƙadangare yake samun mashiga. Domin kuwa ire-iren waɗannan waɗanda ake wa ƙazafin za ka ga suna hayewa abubuwan da suke Gaɓuɓuwa ne, kafafe ne na da za su ta yiwu a tuhumi ɗan adam idan ya zake musu. Misali, macen da ta shahara wajen shiga batsa, raye-raye a TikTok, maganganu na rashin kan gado, ba shakka mutane za su riƙe mata kallon shashasha. Ba dukkan mai zurfin tunani ne zai iya kuɓuta daga tuhumarta da cewa tana aikata zina ba. Na'am, tuhuma daban, ƙazafi daban. Kana iya tuhumar mutum ka zarge shi a zuciyarka da abu, ba za a ce ka masa ƙazafi ba. Amma da zarar ka furta, ka yi amfani da lafazi na kai tsaye cewa ya aikata zina, to fa ka masa ƙazafi. Amma idan ka yi wato abin da ake cewa magana mai harshen damo, ko kuma kai shagube, ko kuma ka furta wani lafazi wanda yake zai iya ɗaukar, wato misali ka ce ina zargi ko ina tuhuma, to wannan ba zai zama ƙazafi kai tsaye ba, sai dai shi ma ba abu ne wanda yake mai kyau ba. Abin da wannan baiwar Allah ta ambata a zahiri yanzu shine hujja, ita ba mazinaciya bace, ba fasika bace. Da haka masu jifanta da wannan kalma, ko dai su tuba su nemi yafiyarta, ko kuma idan za a zartar da hukunci a yi musu bulala 80-80 ta yin ƙazafi. In ma ba a musu a nan ba, to ranar gobe alkiyama Ubangiji zai musu hukunci daidai da abin da suka aikata, matuƙar bata ainihin wato ko yafe musu ba. Amma cewar ta tana kula da mahaifinta shi yasa ba za ta yi aure ba, tabbas kula da mahaifi ɗaya ne daga cikin manyan ayyuka da Allah yake so, kuma ‘'ya'ya mata Allah ya ba su zuciya ta tausayi sama da namiji. To da yawa sai ka ga wani mutum ya kwanta jiya, sawa'un namiji ne ko mace, ‘'ya'yansa mata suke faɗi tashi suke ɗawainiya da shi wajen jinya. Na san mutumin da ya kwanta a asibiti, yana da ‘'ya'ya maza manya-manya, amma ba su iya kwanciya tare da shi asibiti ba. ‘Yarsa mace ita ce ta je ta zauna da shi a asibiti har Allah ya amshi ransa. Ire-iren waɗannan suna da yawa. Don haka muna jinjina wannan baiwar Allah game da biyayya ga iyaye da take da kyautata mahaifinta. Da haka muna kiranta da ta ci gaba da kyautata mahaifinta, wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. To amma kuma ƙin yin aure yana ɗaya daga cikin abubuwan da addini baya so, kuma kula da mahaifi ba zai zama hujja da za ta hana mutum yin aure ba. Don haka shawara ta da nasiha ta ga Murja shine ta yi haƙuri ta yi aure ɗin. A cikin manema da suke son ta, ta duba wanda ta ga ya fi kusa da zai rufa mata asiri, ma'ana zai tsaya kula da ci da sha ya sauke haƙuƙuwan aure, sai ta aure shi. Hakan ba zai hana ta riƙa zuwa daga gidan mijinta ta zo wajen mahaifinta ta faranta masa ta tafi ba. Za ma ta fi samun damar ta kyautata mahaifin nata. Wataƙila ma shigar ta gidan miji ta kasance da hijabi na aure ya fi soyuwa ga mahaifinta, ya fi kusa ga ɗebe masa kewa da faranta masa rai sama da ya ganta tare da shi a cikin gidansa ba ta da aure. Da haka muna miki nasiha da ki yi aure ya Nafisa a wannan Murjanatu, kada wannan ya hana ki yin aure, kuma ki yawaita addu'a akan Ubangiji Subhanahu wataala ya baiwa mahaifinki lafiya. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya tashi kafaɗinsa ya bashi lafiya, ya kuma saka miki da alkhairi akan kula da mahaifi da kike yi. To yayin da Murjanatu take kokawa akan irin waɗancan kalamai waɗanda wasu suke jifanta da su cewa ta ki aure ko a jefe ta da kalma mummuna irin waccan, wata baiwar Allah a gefe wacce ta fito mutabarrija tana kai ba ɗan kwali, gashinta a bayyane, ta fito tana ƙalubalantar mutane akan zina. Tana ƙalubalantar mutane wace ce karuwa? Shin karuwa ita ce wacce take zuwa ta yi karuwanci, ta je society na karuwai ta kama gida a riƙa biyan ta kuɗi, ko ku a'a duk macen da take aikata zina karuwa ce? Wannan tambaya ce ta yi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari in sanya muku tambayar ta, in ya so daga bisani sai mu bata amsar tambayar da ta yi.
Karuwa mace ce wanda namiji zai biya ta ta biya mishi bukatunsa. To budurwan da saurayi zai ce yana son ta, ya gayyace ta ta je gurin shi ko gida ko hotel har su yi nisan nisa fa, kuma idan za ta tafi ya ɗauki kuɗin mota ya bata ko kuma ya ɗauki kuɗi ya ce mata gashi. Ita da wani suna za a kira ta?
To haƙiƙanin gaskiya kamar da kika tambaya, shin karuwa ita ce wacce take ta je take zina ake biyan ta, ko ku a'a ko da budurwa da ta sallama wa saurayi yake alfasha da ita yake bata kuɗin mota ko wani abu makamancin wannan karuwa ce? Amsa a nan shine, menene karuwanci? Karuwanci shine mutum ya mayar da zina sana'a. Duk macen da ta mayar da zina sana'a sunanta karuwa. Amma zina wacce bata mayar da zina sana'a ba, wannan sunanta mazinaciya. Akwai bambanci tsakanin sana'ar zina da aikata zina. Ya zama dole a tantance wannan. Duk macen da take aikata zina sunanta mazinaciya. Duk wacce take karuwanci ita ma sunanta mazinaciya kuma karuwa. To da wannan za mu fahimci cewa duk karuwa mazinaciya ce, amma ba dukkan mazinaciya ce take karuwanci ba. Matuƙar mace ba ta siyar da kanta, ma'ana a yi a bata kuɗi, to wannan ko da tana zina sunanta mazinaciya, ba za a kira ta da suna ainihin karuwa ba. A yare fa nake nufi, a al'adance, a ɗabi'ar mutane. A ɗabi'ar mutane a al'ada Ba a kiran macen da take zina ba tare da tana karɓar kuɗi in an yi ba, ba tare da ta sallama maza kanta ba, ya zamana cewa su yi su biya ta, tana cin kuɗin wannan abu da take siyarwa, subhanallah, to wannan ba za a kira ta da suna karuwa ba, sai dai a ce wance fasika ce ko wance mazinaciya ce. Haka yake a yare. Amma wacce ta mai da abin sana'a, ta yi a biya ta, ta sai sutura ta sa, ta ci abinci, wannan ita ake cewa karuwa. A shari'ar musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin kuɗin karuwanci. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa thamanul baghi khabithun, kuɗin karuwanci najasa ne, haramun ne. Duk macen da za ta yi zina a biya ta, to wannan kuɗin da take ci tana cin wuta ne a cikin cikinta. In ta sai sutura wuta ta sa, najasa ce, ƙazanta ce, haramun ne. In ta ci abinci wuta take ci. Duk abin da ta yi da wannan kuɗin to tana balbala kanta wuta ne. Allah Ubangiji ka kiyashe mu. Amma mazinaciya, wannan alhakin da yake kanta alhakin zinan ne, amma cin kuɗin wannan tunda bata karɓi kuɗi ta ci ba, ba ta da zunubin cin kuɗin karuwanci. To kaga ba za a kira ta da suna karuwa ba, sai dai a kira ta da suna wato ko mazinaciya. Wala Allah wannan ne dalilin da yasa Bahaushe bai samarwa da namiji suna karu. Misali a sami wato namiji da mace, a ce misali dogo mace, dogo mace a ce doguwa, gajere gajeriya, ɗalibi namiji ɗaliba mace. Sunan ya zo da kishiyarsa, ma'ana abin da suke cewa masculine feminine, feminine and masculine, wato kamar gender ɗin male and female, al-muzakkar wal mu'annath. To ba a yi ba, zaka samu cewa ana cewa mace karuwa, amma namiji ba a ce mai karuwi, a ciro sunan daga jikin wani. Wala Allah dalilin da yasa ma ba a samuwa da namiji suna daga karuwanci ba, saboda shi ba sana'a yake da abin ba, aslan zuwa zai ya biya ya je ya aikata wanda yake yin wannan alfasha din. Tabbas zina aba ce mai muni, karuwanci ma abu ne mai muni. Sai dai mu sani cewa duk macen da take aikata karuwanci to zunubinta ya fi na wacce take zina kaɗai. Domin ita wannan zinarta, kamar da mun riga mun yi bayani a baya, ta taƙaita ne ga aikatawa, bai haɗa da cin kuɗi na wannan alfasha ɗin ba. Ita kuma wannan ga laifin zinar, ga alhakin zinar, ga kuma cin kuɗin wannan abin. Kamar ta nemi ta halatta zina ɗin har ma ta maida ita wata hanya ta samun kuɗi, wallahu ta'ala a'lam. Haka wannan shine amsa ga tambayar mai waccan tambaya. To sai dai mu sani cewa dukansu ƴan wuta ne, duka mazinata, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ya gansu a tafiyar da aka yi da shi a bacci, a wata tafiya da aka yi da shi sallallahu alaihi wasallama, ya gansu a cikin gurin irin gurin da ake gasa biredi. An sa su a cikin wuri ne ya kama da gurin gasa biredi. Ana ta musu azaba, maza da mata suna ihu tsirara, suna kuka kamar jakkai, irin kukan jakuna. Wuta, garwashin wuta da balbalin wuta yana ƙone su. To da haka mazinata gaba ɗayansu ƴan wuta ne. Duk mazinata, mazansu da matansu, masu karuwancin da wanda zina kawai suke yi, dukansu ƴan wuta ne. Sai dai idan sun tuba sun yi istibra'i, matan kowanne dai in ma namiji ne ba istibra'i zai ba, ya tuba ya karkaɗe hannunsa ya koma ga Allah, ya nemi gafara Allah, ya tuba tuba na gaske, ba tuban zan koma in na samu dama ko in na ji bani da kuɗi ba, to Ubangiji mai rahama ne mai jin kai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ba mu shirya gaba ɗaya, ya kare mu daga yaudarar shaiɗan, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.